Tabbas, waton da mun samu halarta tun satin da ya wuce wannan karatu, da uzuri bai gita ba, da zan yi babbar ta'aziyya ga 'yan uwan musulmin da aka kona da wuta a cikin mota. Amma wannan abu ne wanda ba za mu iya mantawa da shi ba har ƙarshen rayuwarmu, domin wani abu ne wanda an wani kalar jarabawa ta daban saɓanin wanda aka saba da ita a cikin fitintunu da musibbu da ta'addanci. Tabbas, wato azaba da wuta abu ne wanda Allah subhanahu kadai ke azaba da wuta. La yu'adhibu bin nari illa rabban nar. Ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Waɗanda suka yi haka nan kafirai ne waɗanda suka saka rame suna ashabul ukhdud, waɗanda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, waɗanda duk wanda bai imani da Allah ba sai su ɗauko shi su kawo ta. Kuma Allah ya ce ba a wa waɗannan komi ba sai da sun yi imani da shi. Haka ne ko? To wannan ba wato babban bala'i ne da musiba, don kolin azaba shine azaba wuta. Allah ya kare mu. To wannan babbar jarabawa ce wadda wato ainihin musulmin ɓangarorin Najeriya arewa muka samu kanmu ciki, musamman a wannan jiha tamu ta Sokoto, bayan samun abubuwa daban-daban na kisa da sauransu. Ba abin da za mu ce illa abubuwa kamar haka kwara uku. Na farko dai muna roƙon Allah ya ji kansu, ya karɓi shahadarsu, ya ba kuma ƴan uwansu hankuri. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya tsaye da wannan ta'addanci da bala'uka a wannan jiha tamu ta Sokoto da Najeriya da duk inda ake irin waɗannan abubuwa a duniyar musulmi baki ɗaya. Abu na biyu shine kuma dukkanin kowane musulmi gaba ɗaya mu ɗungurungum da shugabanni da kowanmu mu koma ma Allah subhanahu wataala da tuban ma Allah da istighfari da yin ayyukan ƙwarai, waɗanda duk mutumin da sai yana aikata wani aikin da na iya jawo bala'i da musiba, to ya yi ƙoƙari ya tuba tsakani ne da Allah. Sannan duk abin da muka sani na nafiloli da kiyamar laili da karatun Qur'ani da komai da sadaka waɗanda ke ja da ke tunkuɗe bala'u'uka da sauransu, kowane mutum namiji da mace, manya da ƙanana, a yi ƙoƙari a yi ta yi. Makarantun ne islamiyya da na zaure da ƙananan yara a yi ta saka su suna addu'o'i, mai tayin azumma, mai ta tuban ma Allah dare da rana. Yadda muke ake kwantawa a yi kwana a manta da abubuwa, to gaskiya bisa tsakani da Allah waɗannan jarbobi da musabbi sun kai lokacin da ya kamata ma'ana ma idanun mu kwana da wasu abubuwan shiriri ta, mu koma zuwa ga roƙon Allah ta'ala ya jaye mana waɗannan abubuwa. Domin waɗannan abubuwan idan ba a jaye su ba, wallahi daga cikin gidanka ba za ka iya fitowa waje ba. Ba wani mutum, shugaba ne ko malami ko wane ne da ke da hakikanin wannan matsala ba za ta iya kaiwa gidan shi ba, ko akwai shi? Ko ba za ta iya ce ƴan uwan shi ba, akwai shi? Babu shi. Sannan ba wani mutum da zai fito ya ce waɗannan al'amurra ya san yadda za a yi a kai ƙarshen su a zahiri, shugaba ne ko jami'in tsaro ne ko wane ne, ko wani magana da za ta fito daga bakin wani daban take. An gane ko? To haka mu ƙara roƙon Allah subhanahu wataala. Daga cikin kuma roƙon da za mu yi, Allah duk waɗanda ke da hannu da wannan abin, in shugabanni ne, in waɗanne ne, duk waɗanda ke da hannu sun san yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala, in shugabanni ne ba su yi ba, to Allah ta'ala ya jaye su, ya jaye kujerun su, ya ba ya kawo waɗansu a matsayin su waɗanda za su iya sanadiyyar su a cimma ƙarshen wannan matsala. Duk wani mai mulki, shugaba ne, kowane ne shugaba ne, ba za a ma amince shugaba wane wane da sama har ƙasa, duk waɗanda in Allah ya jaye su ya kawo waɗanda a saman kujerunsu za a kai ƙarshen matsalar ga ko zuwa na Allah ya jaye su ya kawo su. Shugabannin siyasa ne, jami'an tsaro ne, in kasuwa ko zuwa ne ne, Allah ya jaye su ya kawo waɗanda in ya kawo su ana cimma ƙarshen wannan matsala. Wannan shi yana cikin addu'ar da ya kamata mu ta yi. Duk wanda wani yana da matsala, in mun yi kaza ko mun yi kaza, an yi kaza ko mun sa hannu za a kai ƙarshe, amma bai yi ba, in Allah ya jaye shi kawo ne ba sai a yi ba. To wannan ya cikin addu'ar da ya kamata mu matsa. Sannan kuma bayan wannan, su shugabanni su sani wannan haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala, wanda Allah subhanahu wataala ranar alƙiyama wallahi duk wanda adda shugabanci sai Allah ya tsaye sai ya tambaye shi. Shi Allah ba ka ɓoye mai komi ba, ba abin da Allah bai sani ba. Duk wanda adda hannu da wanda da taimako ne da wanda yana da warsayi ba ka ɓoye ma Allah. Sannan kuma inna rabbaka labil mirsad, babu radda Allah bai idan aka kuma kullun kowa ga Allah yake. Sannan da wani da aka kashe, da wani da mai yi, da wanda ya ƙyale, da wanda ya taimaka, duk za mu iska Allah. Kuma duk wanda kaga ya taɓe rayuwar shi ce ta ƙare, ko ba haka nan ba ne? Sai haka ashe ya kamata kowa da kowa ya ji tsoron Allah, kowa da kowa ya ji tsoron Allah. Duk wanda ke da hannu ciki koko ya san yadda zai yi, to ya kamata yi tunanin rayuka, zubar da jinin bayan Allah da dukiyoyin bayan Allah wani bala'i ne da musiba. Ya kamata duk wanda ya san akwai hanyar da za a bi a cikin ƙarshen waɗannan matsaloli, ya kamata ya saka hannu ne ya iyakacin ƙoƙari ne domin a san an cimma ƙarshen wannan matsala. Sannan kullum ana lunge-lunge, ana ɓoye-ɓoye, Allah ba a mai lungu ba a wa Allah ɓoye, sai dai a wa talakawa. Mu kuma duk masu wannan mun ba su da Allah.
Ko ba haka bane? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki musulmi da musulunci, ya kare kafirai da kafirci. Allah ya taimaki sunna, ya kare makiya sahaba an sama na zahiri da baɗini. Ya Allah, ƙara mashi dan fado ƙara mu barza shi Allah da Muhammadu Bello da muhajiruna su da lansarin su da waɗanda ce wajibu da Allah suka taimake tsaye da daular musulunci, Allah saka musu da alkhairi. Allah ƙara mashi Usmanu karama barzahu gaba ɗaya da shi da magoya bayansa. Allah ya taimaki sarki musulmi, ka shi da baraka amfani ta amfani musulmi da musulunci. Allah da shugabannin addinin musulunci waɗanda annan su yana iyakacin ƙoƙarin su ga wannan matsala da ciwo kanta ko su ana su kuma Allah ka san su, Allah ka taimake su, ka aza su gudu da ka kawo mana zaman lafiya, ko ka taimake su akan manufarsu ta alkhairi ko su ana, ya rabbal alamin. Ya Allah, limamin wannan masallaci, Liman Bello, Allah ka ji kansa. Liman.